To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Da fatan kun nishadantu da waɗannan fayafaye na bidiyo da muka kawo muku a wannan safiya. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga zuwa zagayenmu na ƙarshe tare da baƙonmu a wannan safiya, wanda kuma za mu yi duba ne a yau a cikin shirin a wato akan abin da ya shafi a wato zaɓe, ko mu ce zaɓuka, jam'iyyun siyasa da kuma rawar da kotuna ke takawa. Domin yin duba akan wannan maudu'i, mun gayyaci ɗan siyasa wato Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda ya saba dama shigowa cikin wannan gida namu a cikin shirye-shiryenmu daban-daban, inda muke tattaunawa da shi akan batutuwan da suka shafi harkokin siyasa. Amma dai wasu sun fi saninsa da wannan jam'iyyar nan ta Kwankwasiya Amana, wato wacce Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake jagoranta. To Alhaji Abdullahi Ajingi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Umar.
To To wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To mu fara kallon a zaɓuka, tunda mun yi maganar zaɓe da kuma jam'iyyun, mu fara kallon zaɓukan nan da aka gama a gudanar da su a waɗannan jihohi guda uku. Farko ma za mu ga shugaba Jonathan ya ba da shawaran ya kamata a haɗe waɗannan zaɓuka kawai a zama ana yin su bai ɗaya kamar yadda ake yin na sanatoci. Ko da kotuna sun rusa zaɓe, to ya zama kawai iya inda gwamna ya samu ya ƙarasa zuwa ƙarshen wa'adi, a sake sabon zaɓe ko da shekara 2 ne. Sannan kuma ga zaɓen yadda zaɓukan Kogi da Imo da Bayelsa suka kasance. Duk ya ka kalli waɗannan batutuwa?
To alhamdulillah, kamar yadda zaɓuka suka gudana da kuma abubuwan da al'umma suka bibiya da wanda duka muka saurara kuma muka bibiya, musamman daga ciki ni dai abin da ya ɗauki hankali na akwai wato wannan shawara ta shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na cewa a mayar da wannan zaɓuka su zamanto ɗaya maimakon a ringa yin zaɓe
Ka gamsu da wannan shawara?
Sosai, na gamsu sosai, duk da wasu sun yi ta masa raddin cewa ai yayi gwamnatin kuma a lokacinsa akwai wannan matsalar. So ba lalle ba ne dama, saboda yawan abubuwan lokaci kana ciki ka iya sanin komai ka yi shi. Amma idan mutum ya kalla a kallaci alfanu daga cikin, ni abin da nake gani shine na farko tukun muna kullum muna kukan tattalin arziki. To wannan zaɓen a kallaci abubuwan da suke laƙumewa.
Gaskiya ne.
Yadda ake ɗiban maƙudan kuɗaɗe alhali ana cikin matsayi na tattalin arziki da sauransu. Wannan dai hanyoyi ne maimakon wannan matsalolin da za a samu na tattalin arziki.
Jami'an tsaro kaɗai 100,000 da wani abu aka tura.
To nawa aka kashe a wannan gurin? Dole kana buƙatar duba wannan, ka ringa yi wa ainihin wato al'umma adalci akan irin wannan. Sa'an nan na biyu, a babban zaɓe na ƙasa duka ana rasa rayuka, amma irin wannan by election da ake na zaɓen baya ɗin nan, to ya fi asarar rayuka sama ma da irin wannan, saboda hankula na komawa wurin. Sannan mun kawo matakin da duk adalcin da za ka yi irin wannan zaɓuka, an waye gari ba za a gan shi ba, kai da kake ainihin wato da gwamnati a lokacin. In jam'iyyar ka ta ci, ba ci kai ba, maguɗi kai. Idan kuma ta faɗi, gazawarka ce, ka gaza, alamar lalace karewarka ta zo. To tsaka mai wuya ne ita kanta gwamnati take shiga. Ko da tana nasara a guri, cinta bai nuna nasara ba ce, sun yi amfani da ƙarfi ne. Haka yawa, to dole sai an kallaci irin wayannan abubuwan, a mayar da abun a yi ma al'umma adalci, ya zamanto ainihin wato ana yin abun bugu ɗaya, an yi an gama.
To su gwamnoni suna ganin kamar za a shiga haƙƙin su, duk da cewa sanatoci da 'yan majalisar wakilai na tarayya duk haka labarin yake, ko shekara 3 kai a kotu, ranar da aka baka ragowar ɗayan zaka ƙara.
Zaka cika kuma sake shiga zaɓen da za a yi da kai. To kaga su ma yanzu su me yasa kai haka din? Idan gwamnoni sun ci haƙƙinsu, al'umma suke wakilta, ko ba haka bane? To tunda al'umma suke wakilta, su dinga kallon buƙatun al'umma a koyaushe. Tunda maganar da muke shine wannan dukkan gurin da za a yi gyara, kotunan da suke yanke irin wannan hukuncin dole kansu za a koma. Kaga da aka zo wannan zaɓen, duk da za yi maganar a nan gaba, an yi magana cewa kafin ka za a yanke duk wani hukunci.
Amma za ka ga abin da aka faɗa daban, abin da ke ci gaba da tafiya daban. To ya kamata tun irin wannan guraren a yi gyara ma kafin aka irin wannan matakin, a san menene abin da ya kamata don a daidaita al'umma su samu sauƙi wajen ainihin wato rasa rayuka da ainihin wato mugayen ciwuka. Sannan ita kanta hukuma ta samu sauƙin lalata dukiya, don gaskiya lalata dukiya ne akan abubuwan da ake yi ɗin nan na irin wannan zaɓuɓɓuka na baya da ake yi.
Na'am.
To ni ina tare da shi gaskiya a wannan 100%.
To na'am.
Gaskiya faɗa.
To Allah ya sa hukumomin su ji kuma watakila su yi abin da ya kamata.
Amin.
To mu kalli zaɓukan jihohin nan, musamman ma jihar Kogi, wanda ita ce kawai jiha ɗaya ta arewa 19 ɗin nan da ake wannan zaɓe na daban da ita. Kuma an ce an yi zargin an samu ƙabilanci mai yawa da magana addini a wannan zaɓe. Duk da cewa wasu kuma sun yaba cewa shine ma zaɓen da aka taɓa yi wanda ba a rasa a rayuka sosai ba a jihar Kogi, saboda ta yi ƙaurin suna wajen kashe-kashe a duk lokutan zaɓe. Ya ka kalli Kogin?
To, alhamdulillah, kusan in ce abin kallo wanda ka faɗa na ƙarshe shi muke yabawa da shi. Shi kuma abin da na fahimta a ciki shine jama'a sun fara wato gajiya. A da a baya suna ƙoƙari ne su sallama rayuwarsu, suna ganin za su samu wani canji. Shi yasa ake samun wannan yawan wato ɗauki ba daɗi tsakani. To amma yanzu an kai gaɓar da kusan kamar suna yanke duk wata ƙauna na cewa in ka tsaya ma ka mutu akan wani, in ya zo yana iya zama irin wanda ka kora. To wannan ya yi tasiri wajen ka ga cewa ba a samu matsaloli a cikin abun ba, kowa kawai ya sallama. Sannan na biyu, wannan sauƙi na wannan kashe-kashe yana daga cikin cewa maganar da na ɗazu, in aka shiga zaɓen su al'umma kansu suna ganin babu yanda za a yi, yanda muka sani, komai kirki komai rashin kirki, wanda suke da gwamnati su fa ake zargin su wuce. To wannan yana kashe wa mutane gwiwa, ba za su sallama kansu a kai su je su ko a mutu ko a rai ba. Ya taimaka wajen rage wannan matsalar. Sa'an nan abu na gaba shine maganar wato kabilanci. Kabilanci yana da tasiri a kowane yanayi da sauransu, da maganar addini.
Musamman tsakanin waɗannan ƙabilu manya guda biyu na jihar.
Kabilu guda biyu na jihar Kogi. Ni na san jihar Kogi, na yi sana'a har ƙarshen ta cikin garuruwa da yawa na shiga, na san yanda abubuwa da yawa dai suke gwargwado. So kabilun guda biyu dukansu dama in ka kalli siyasar dole su ne za su ci gaba da dama siyasar jihar. Madadin ita a ce kamar kabila ta shi Dino ta inda ya fito ya samu abubuwa guda biyu.
Eh, gaskiya wannan an ce An ce hatta Yarbawa ma sun fi ƙabilarsa yawa.
Yawa, sun fi su yawa. So dama shi yana da ƙalubale, PDP ta samu ƙalubale mai yawa wajen wannan maganar a tsaye da shi, nasara tana da masa kamar wahala. To amma waɗannan guda biyu ɗin lalle sun fafata kuma an yi duk abin da ya kamata a yi. Kowane ɓangare ya yi duk abin da ya kamata, musamman shi wanda ya zo ya yi adawa daga SDP, na yaba masa sosai da kuma abin da ya na ƙarshe.
Murtala Ajaka.
Murtala Ajaka. To ya yi abin da ya kamata, ya yi kuma ƙoƙari, kuma gaskiya ya kai jarumi kuma ɗan siyasa ne. So da kalmar da ya ta ƙarshe cewa ba zai tafi kotu ba don domin wahala ce, ni ma ina bayansa. Wahala ce musamman tunda ya zamto cewa wanda suke da gwamnatin gaba ɗaya su ne suka samu. Da kuma tazarar da
Wannan wani zai ce tun da kawai ra'ayin irin na madugunku ne Dr. Rabiu Kwankwaso, dama ba za a yi mamaki ba idan kuka ce kun yaba wanda duk ya ce ba zai je kotu saboda shi ma ba a ga ya tafi.
Eh, wato ai akwai abubuwan da za su nuna ka ga cewa ka je kotu. Kaga na farko an zo an buga wata irin tazara duk da ƙoƙarin da yi.
Eh, gaskiya,
To shi kansa ya san a magana ta gaskiya Yau, to me zai tunkara, me zai ce, menene?
Fiye da 200,000.
To kaga wannan duka fikira ce kuma tana nuna dan siyasa sai ya tara zuwa gaba. Wannan zai ci gaba da sake shirya ya gano cewa menene matsalar da ya samu, menene zai yi, tun da matashi ne, Allah ya sa da rayuwa a gaba sai a sake ainihin wato tunkara.
Da matashi ne.
So don haka wannan yana daga cikin abubuwa da suka yi kyau a cikin zaɓen, da kuma abubuwan da suka rage mace-mace da raunuka, duk yana daga ciki. Mutane sun riga da ba za su yi irin wannan abubuwan da ba, kuma ana sake wayewa sosai. Hatta ƙuri'un da ya samu, in ban da wayewar da aka sake samu, da ba zai same su ɗin ba. Amma kaga ya yi ƙoƙari matsayinsa na wanda ya shigo, kuma ba daɗewa yana yi ba, kusan a ce kamar tashin da aka san shi wannan shine tashin farko. So ya yi ƙoƙari kuma ya kara da gwamnati. To ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
To ya ka kalli ragowar jihohi guda biyun kafin a gurguje mu dawo mu kalli wani yunkuri da Atiku Abubakar yake yi na haɗa kan jam'iyyu?
Na'am. So kamar duka su wayannan babu wani kamar a ce sabon abu a ciki.
Shi wancan da ya samu ya ci gaba na APC a jihar Imo ba wani sabon abu ba ne, shine abin da dama ake tsammani. Babu wata dama da take nuna cewa dama zai iya rasa
Shi ma na Bayelsa ma.
Yawa, na Bayelsa ma haka, amma shi ya ma dan fi fuskantar dan Ƙalubale sosai.
Dan matsala.
So amma shi ma dama ba mamaki ya samu wannan damar ta wuce.
Amma da yake tsohon shugaban ƙasa Ma Goodluck Jonathan bayan sa yake.
Yawwa, to shine kaga yawa abu ne mai wahala a ce shi ma ya samu wannan ainihin wato a matsalar.
Mutane sun yi zaton
So don haka duk wa'annan ba wani abun da ya zo na mamaki a cikinsu. Dama abun da ake zaton zai faru kenan, kuma shine ya faru.
To wannan yunkuri da shi Alhaji Atiku Abubakar yake yi bai kuma kara ba bayan zaɓe ya fara ƙoƙarin wannan yunkuri. Dole dai an yi ta ganinsa da Madugu, wato Dr. Rabiu Kwankwaso, shine ma da kansa ya je gidansa inda suka gana, kuma har kawo yau dai mu ba mu ji labarin me suka tattauna ba, amma wasu suna hasashen dai wataƙila akan irin waɗannan ƙawance ne. Mun ji jam'iyyu irin su Labour na Peter Obi da wasu ƙananan jam'iyyu kamar SDP duk sun amsa, amma ba mu ji daga wajen Dr. Rabiu Kwankwaso. Kana jin wannan yunkuri na Atiku bai makara ba, kuma za a iya samun haɗin kan madugunku cikin wannan tafiyar?
To wannan lallai ita ce ma magana, kuma magana ce mai wanda kusan yanzu ta fara tana daga cikin maganganun da suka ɗauki hankali a wannan lokacin. Ni dai na farko abin da zan gani shine cewa matakin farko an makara.
An makara.
Yawwa, makarar da aka yi kuma shine a yanzu kwata-kwata wata 4 ne za a shiga na biyar kenan da fara gwamnati, ko ba haka ba?
4
So sauran kusan shekara 3 da wani abu.
saura kusan shekara
Sannan kuma da shi kansa da yake neman haɗin kai ɗin, ba mu san dai wanne iri yake nema ba. To a yanzu a shekarun wani irin aiki ne da sauransu wanda zai yi, kuma me za a bibiya a ƙasa? Jagora yana da zurfin tunani da kuma bincike, dole baya yin abu a lokaci ɗaya, lokacin da ya kamata.
To malam, ban tari numfashin ka ba, bari mu dan je dan abin nan dan takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Jama'a, da fatan za a gafarce mu kuma ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, da fatan za a gafarce mu. To a Alhaji Muhammad Ajingi, barkamu da dawa.
To barka da
Kana magana ɗazu akan yadda makarar Atiku
makarar Atiku game da wato haɗuwa. A dukkansu waɗannan, bari in ce maka da shi jagora musamman da shi Peter Obi, ka ce har da Wike ma.
Peter Obi. Shi ma ɓangaren sa.
Shi ma dole ɓangaren sa daban, tunda shi ma za a kalli babbar matsala ne wanda kuma ana da buƙatar a samu haɗin kansa in dai a siyasance kamar yadda waɗannan suka nema dan siyasa ko ne a kallaci irin amfaninsa da yake da shi.
Sosai kuwa.
A to na farko kowa ya sani waɗannan dukkansu sun zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya ne.
A baya.
A baya, ko bayan ta kusan gab da lokacin da za a hau wannan haɗarin. To me ya fitar da su, kuma yanzu me zai dawo da su? Makarar da nake kallo kenan, me zai dawo da su? A maganar a haɗe, ni abin da nake kallo shine a kamar shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar bai da wannan tsarin wanda zai iya kawo shi ya iya haɗewa da waɗannan mutanen, musamman abin da ya shafi Peter Obi da shi jagora. Mutane ne wanda a yanzu musamman shi jagora a yanzu baya yiwuwa ka kwatanta shi ka haɗa shi a siyasance da ainihin wato Alhaji Atiku Abubakar.
Me yasa shi ne kan gaba?
Yawa, shi yana gaba da shi.
Mataimakin mataimakin shugaban ƙasa.
jagora a ba Tsohon mataimakin za a kallata ba ai.
To me za a
Abin da ake kallo shine wato irin tsarin siyasar da yanda mutum ke shirya tafiya, yanda za ka shirya tafiyar da ba za ta wargaje maka ba, kuma tana kana nan da ita, ita ce tafiyar ka.
Da biyayyar magoya baya ba.
yawa da Biyayyar magoya baya. A har kullum abin da wasu ya kamata su fahimta shine a wannan duka zaɓen da aka iyakaci ka ce mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'u ne wanda suka gaza miliyan 2 misali, ko wannan kuma ya samu ƙuri'u wanda suka kai kusan miliyan 6 ake magana ko suka abin nan. To wannan ƙuri'un, duk abin da ya kamata wasu da yawa su gano shine cewa akwai ƙuri'u na jam'iyya. Wannan ƙuri'u ne na jam'iyya wanda jam'iyyar ko da ba Alhaji Atiku Abubakar ba ne za ta iya zuwa da wannan ƙuri'un, ita kanta PDP za ta zo da su. To wannan haɗuwar a yanzu, ko a so ko kar a so, ya riga da ya makara.
Kuma da lokacin da gab da zaɓe ringa neman su da su haɗe ɗin nan, wannan shi ma duka makara ne. Su sun san abin da aka yi musu suka bar PDP ɗin. Kuma inda an bi a hankali za su zauna, in ya ci primary election ɗin kuma za su iya su mara masa baya ɗin. Amma ba ka zo ka fitar da ni daga jam'iyya, tunda dukkan su kawai ka ɗauka cewa lalle fitar da su aka yi.
Kamar ya?
Eh?
Su ba su suka fita da
A'a, fitar da su aka yi. Ai in ka kallaci, zan ba da misali da jagora, ka in ka bibi hirarrakin sa ya sha yin magana kamar shi a ce ba za a shugaban zone ma kawai na North West ma aka iya neman kar a bashi, ana tunanin in ya samu dama zai iya kawo matsala ya samu primary election. Duk lokacin fa aka ringa yi wannan kutukutun, ana kamar ko ba shi za a yi, ko da ba kaza za a yi. To duk irin wannan kurakuran da wuya mutum
Ai an san ya taba shiga gaban Atiku ne a zaɓen APC na Lagos da aka yi, shi ya zo na biyu.
Yawa, to amma kuma a 19 da Atiku ya shiga gaban shi fa, ai ya ba da damar, ko ba haka ba? Kuma aka zo aka samu gwamnatin, aka ci gwamnan, aka zo aka yi abin da aka yi, aka karɓa a 19 din. To sai a sake dubawa yanda ya zo a matsayinsa, ya zo yi wannan hoɓɓasa din, ya kamata sai ka kallaci nauyinsa. Sannan ba mutum ba ne yanzu in ka ce Alhaji Atiku Abubakar ya fice ka ya bar PDP ya je ya yi wata jam'iyya, to ka fara aunawa da suwa suwa zai kama ya kai su masu muhimmanci, mutanen da ake ga suna iya wani abu. Amma in ka kallaci jagora, tafi da gidanka ne gaba ɗaya, can cakat zai ɗauke ne gaba ɗaya ya zazzage sai ya bar mu, kuma haka aka yi. To don haka a yanzu magana ta gaskiya an makara. Mu yanzu magana muke ta lissafin tsarin da ake tsari ake yi na siyasar, ya za a tsara ta, ya za ta tafi. Amma ba ma kin haɗin kai, amma kuma ba kamar kusan irin wanda wasu suke tunani ba, tunda kaga zaɓen da ya gabata din da yawa sun ringa ba wanda ma aka ringa ganin laifin su kamar ɓangaren mu. Mun sha ana so kan ma a gaban mu cewa kamar mu muka kada shi mai girma Atiku Abubakar a maganar zaɓe, tunda mun ki mara masa baya. Ya kamata akwai da yawa wanda ba su san menene harkar siyasar ba, yana da kyau su sani me zai sa mara ma baya, me zai sa ko da ka mun ta yin mukami, ko da a kallaci yanki ai kaza ai kaza. Ai yankin ba mutum ɗaya ba ne, yanki ne, jama'a ce. To ya kamata a fuskanci jama'ar kuma a fuskanci waye wane mai wane yake yi. Wannan shine abin da muka so a kalla. Amma a yanzu a maganar da ake yi an makara. Idan kuma aka ce an yadda ai, to a yanzu kusan ma an yi gaggawa, don akwai aikace-aikacen da ya kamata sai an gama su.
A wancan karan ka ce an makara. Wannan to da aka fara tun da wuri yanzu gaggawa.
tun da wuri yanzu Yawwa, to gaggawar da aka shine magana da na maka ɗazu. Wannan ana maganar watanni ne, akwai abubuwa da dole sai ka jira sun faffaru daidai lokacin da ba wai iya wannan gamayyar ce za ta yi tasiri ba, hatta a gwamnatin za ka ɗebo wasu. Amma a yanzu ba ka iya ɗebo wasu a gwamnati saboda yanzu ake Yawwa, to yanzu ake shiga.
Tunda ba masu ƙorafi tukuna.
To yanzu tun da yanzu ake shiga, ba za ka samu damammakin da suka kamata ba. Amma in ka bari ta yi zafi, kowa ya ga wani ya rasa gurin shigar ya kaza, to da nakan da waye za ka yi ta haka. APC ta yi, sai da aka zo ƙarshe ne ta hada da na PDP da na ina ne kafin nan ta haɗu. Haɗuwa tana da muhimmanci, kuma ya nuna mana cewa musamman tun daga bayan da aka kafa gwamnati 99, ya nuna cewa ba iya kautar da PDP ba sai da aka yi wannan ainihin wato gamuwar. Na haka ita ma APC tabbas kawar da ita zai zama aiki idan ba an samu wannan haɗuwar ba. Amma dole sai an komo an kallaci nauyin kowa, kuma an yi ma kowa adalci, sannan an ajiye kowane abu a inda ya kamata a
Kana nufin ku adalci a wajen ku a ba Kwankwaso takara, wanda duk yawanci yan Kwankwasiya haka kuke kallo.
Yawwa.
Duk da dai a kawo yanzu ba a ga alamun Atiku yana cewa zai sake takara ba. Obi dai ya ce zai sake takara bayan kotu ta, amma Atiku ba a ji yayi wannan magana ba. Kila ko wannan ba zai zama wata dama ce ma ta Kwankwaso ya samu takarar ba.
To mu ba mu cewa a ba da takara. Ai takara ba ba da ita ake ba, nema ake samu.
Zaɓe ake.
Yawa, zaɓe ake yi. Shine yasa na buga misali da 19 19, an je an yi zaɓe duk da kurakurai da komai, amma ba a yi fushi ba. Haka aka haƙura aka zo aka shiga zaɓen, aka yi duk abin da aka yi. To wannan shine cewa a 2023 din ma da an ba da dama a bari duk wani mai dama ya shigo a dama da shi, an ba mu kowa dama, da ba su fice ba, kuma da ba a samu wannan damuwar ba.
Da ba su fice
Amma in ka hana dama, ba a cewa dole sai shi, ba sa muka ce tilas tilas sai shi ba, amma in aka ba shi dama, a ba shi dama shi ma ya nemi damar a ciki. To kaga wannan ka buɗe ƙofa kenan.
Amma Wike an ba shi dama kuma bayan zaɓen fidda gwani din ya fita. Kusan duk ba ɗaya ba ne, inda mutum yana da alamun ko niyyar ya fitan, to zai iya fakewa da
Da wani abu da zai faru. To Wike an ba shi dama, amma na san ka san cewa a damar da aka ba shi din, An kuma hana shi wata.
Na'am.
Yawwa, a damar da aka bashin akwai kuma wata da aka hana shi.
Eh, ƙwarai. Haka ne.
An bashi dama, an buɗe, kuma ba dama aka bashi ba, saboda a lokacin nan ko ana so ko ba a so, jam'iyyar ce babu yanda za ta yi, dole yana da wannan damar da zai yi wannan ya kawo.
Mm.
Me yasa shi Peter Obi ya fita a daidai lokacin gab da ana ƙoƙarin a primary election?
Mm.
Shine ya ga shi bai da damar, an tare ta.
Mm.
Shi kuma wannan gwamna ne yana da wannan damar, ya riga da ya kakkafa abubuwa, ya riƙe abubuwa. To don haka dama ce shi da take hannunsa ta sa ya shiga, ba dama aka bashi ba. To shi yasa da aka samu damar sai kuma shi aka hana shi. To wannan yasa ba yanda za ka yi, za a yi masa adalci, dole ne bai da makoma illa bayan ya haƙura da tafiyar.
To.
Bai da wannan, bai da wata makoma, haƙurin dole shi zai yi.
Eh, na'am.
Dole dole ne ko ya yake, dole za ka yi masa adalci. To in yau
Amma sai ta zo da ɓarna kuma tun da ya yi musu menene ake cewa ya yi musu yankan baya.
To ai kusan wannan neman hakan aka nema a yi. Yauwa, an nemi ai haka din ne.
Na'am.
Yauwa, tunda an yi ta maganar muhimmancinsa, an yi ta maganar tasirinsa, sai ba a kallata ba. A koyaushe kusan siyasar tana sake zama wani iri kuma, amma yanzu ana haskawa.
Mm.
Wanda fa kake ganin kake tunanin kamar ba komai ba, to din fa zai zama komai. So kaga a lokacin an kusan kamar an yi watsi da shi ne, an nuna kamar ba sai an yi da shi ba.
Gaskiya ne. To mu je ga wannan dambarwar nan ta gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. A baya Rarara ya fara wannan magana ana ganin kamar wasa ne, yanzu manya sun fara shigowa. Nuhu Ribadu ya yi wannan magana, yanzu fadar shugaban ƙasa ma ta faɗa ta ce an samu lalatacciyar tsiyatacciyar gwamnati aka gada ba komai a cikinta. Wannan ya nuna dama akwai faraka tsakanin Tinubu da Buhari, kawai rufawa ake kamar yadda Rarara ɗin ya faɗa, koko dai a kawai dai wani yanayi ne ya faru Rarara ɗin ya zama bakinsa ya haɗu da nasu.
To a tsarinmu na siyasa da kuma shi in ce tsarin shi Dauda Kahutu Rarara, za mu iya cewa kamar ɗin mu yadda yadda ake ta ɗan rubuce-rubuce an yi amfani da shi ne, saboda kusan ko a waƙoƙinsa za ka ga shi amfani ake yi da shi ya yi, ba wai rajin kansa ba ne.
Mm. To, ra'ayinsa eh.
Bai da wannan sanin, bai da wannan fikirar, kuma ba zai iya.
To,
Dole ne in aka bi a hankali za a gane cewa yauwa an yi amfani da shi don wannan abin ya fito.
eh, sa shi ake.
Shi sa ka ga ai ba a yi nisa ba gashi ya fito daga asalin tushen inda abin yake.
Ya ma zargi ake.
Yau zargin ai akan zargin muke tafiya, ana zargin ya fito abin daga asalin inda ya fito ba tare da an yi nisa ba.
Mm.
To abin da mu zai ba mu mamaki kuma ya ɗaure mana kai shine kuma, amma za mu iya cewa dama muna tunanin irin wannan ta faru. Na farko tukunna jam'iyya ɗaya ce, gwamnati ɗaya ce, tsakanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da gwamnatin
Mm.
shugaba Tinubu.
Mm.
An sani tun daga lokacin maganar fafutukar tsaye da ɗan takara an samu farraka da matsaloli tsakanin gwamnatin da ta shuɗe da kuma wannan da ta shigo yanzu. An samu wannan matsala, kuma matsala ce mai muni wanda dama haka zai iya faruwa.
Mm.
To amma su abin da ya kamata su sani shine yanzu fa kirari suke su ɗauki wuƙa su burmama cikinsu.
To.
Ba su da wata mafita mu a gurinmu na cewa shugaba Muhammadu Buhari ne ya lalata ƙasa. Suna ina, menene amfanin zaman su? Sannan su yanzu wani gyaran za su suka yi? Muhammadu
Amma to ba za a yadda ya lalata ba saboda a zahiri
A'a, idan za a yadda ya lalata su, su ma akwai gudunmuwarsu, ko da bata kai 50 ba ta kai 30 wajen lalata ƙasar a baya ɗin.
a baya ɗin. A to yanzu kamar Malam Nuhu Ribadu shi bai ba shigo gwamnatin ba, ai hasali ma Buharin bai yi da shi ba.
Eh? Eh? Eh, to ko bai shiga ba akwai shaƙiƙansa wanda yana iya ba su shawara, yana iya ganin su, yana iya yin kaza. Ai dai bai samu wani wannan ba, yana da iso, yana da kaza a cikin wannan tafiyar da aka yi.
Mm.
So don haka ba ya kamata su su ci gaba ne su gyara. Amma batun su korafin cewa shugaba Muhammadu Buhari ya lalata ƙasa ba su za su yi ba.
Mm.
Shi ma Rararan kuskurensa da laifinsa da aka gani ba shi ya kamata ya yi ba.
Mm.
Kaga ai mu mun daɗe muna faɗa cewa akwai matsala, akwai matsala. To sai a bar mu mai ta faɗa, amma duka abin iri ɗaya ne.
Mm. To.
Illa iyaka suna da canje-canjensu da tsarinsu da za su kawo. Musamman kuma wannan su yadda na faɗa ɗin suna daɓa ma cikinsu wuƙa ne a cikin gida.
Eh, amma wannan bai nuna adawar ku ta yi nasara ba saboda tun kana suka daga waje yanzu na cikin gida ma sun fara suka, haƙar ku bata cimma ruwa ba.
Eh, to wannan ai ba wai haƙar mu bace. Abin da muke farin ciki da shi ne yanda mutane da suke ƙaryatawa, suke ganin cewa kawai wai neman dama ce Abin ba haka yake ba. Sai gashi ta fito daga wurin 'yan cikin gida. Eh, tabbas. To abin da muke faɗa yanzu, mutane sai su yarda da mu kenan, su gane cewa ashe fa duk abin da ake faɗa ɗin nan gaskiya ne, tun da gashi 'yan uwa, abokan 'yan gida ɗaya sun fito sun ce matsalar nan tasu ce, a cikin gidansu aka samu wannan matsalar kashe ƙasa. Kaga da an tashi me ake cewa? Gwamnatin PDP ce ta kashe ƙasa. To yanzu an tashi daga wannan matakin, an dawo cewa abin da yake nufi fa shine cewa gwamnatin APC ce ta kashe ƙasar.
A'a, ba za a ce APC.
To shugaba Muhammadu Buhari ne. A shi shugaba Muhammadu Buhari ba shi ne ba.
Shugaba Muhammadu Buhari daban a matsayinsa na don da zaran ka hau kan kujerar yanzu ka tashi daga shugaban jam'iyya, ka tashi daga jam'iyya ma ka koma shugaban kowa. Da haka za a ɗora laifin kansa shi kaɗai, a bar jam'iyyar.
To ai za mu yi amfani da kalmar da suke faɗa. Kalmar da ake faɗa ita ce PDP ta kashe ƙasa, ko ba haka ba ne? Yanzu abin da ya kamata su ringa yi su fahimta shine cewa maganar gaskiya, gwamnatin APC ce ta kashe ƙasa, ita ta kawo duk wata wahala da tsanani da ake fama da shi. Kawai kai tsaye gwamnatin APC ce, tunda ta fara aka samu wannan magana. Muhammadu Buhari ba shi shi kaɗai ya gudanar da ƙasar nan ba, da su aka gudanar. Ministocin shugaba Tinubu suna daga cikinsu da yawansu wanda aka gudanar. Wani minista ne, wani gwamna ne, wani kaza ne, waɗanda ake zargin sun da su ne yanzu. Na haka ba za yiwu ka ce shugaba Muhammadu Buhari shine gwamnatin ba. A'a, APC ce gwamnatin. Barnar da aka yi da matsalolin da aka samu, APC ta kashe ƙasa. Gyaran da muke wasu shi ainihin wato mai girma Nuhu Ribadu da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su taimaka mana su gyara wannan kalaman, a daina tinkarar Buhari. Don haka ca aka yi PDP ta kashe ƙasa, ko ba haka ba? To yanzu muna cewa ainihin wato gwamnatin APC ta kashe ƙasa. To abin da ya kamata ainihin wato yawa abin da ya
Amma ka yarda da wannan magana da waɗansu suke cewa da Nuhu Ribadu ya fito wannan magana a shekaran jiya, sun ce yawa ga wanda ya sa Rara, kai ka yarda da wannan?
A'a, ai ban da dalilin da zan ce lalle lalle haka ne, amma kamar yadda na ma shimfiɗa cewa a yanda ƙasar take tafiya da kuma yadda muka san shi Rarara akan abin da ya shafi waƙoƙinsa, sai a iya ganin cewa duk abin da ka ga yayi da yawa ana samu, in ka bi ƙasa za ka samu ga wanda yake ɗaukan nauyinsa ya yi wannan abin. To yasa mutane suna jin shi ainihin wato Malam Nuhu Ribadu ya yi wannan magana, nan take aka ringa rubuce-rubuce, to ga asalin boss ɗin ya fito, ga asalin kaza kaza, shi wancan dama yaron boss ne, aike shi aka yi, kwangilarsa ce. To kaga irin rubucen social media sai suka fara sa Yawa, ba lallai ba ne ya zama haka, zai iya yiwuwa ra'ayi ne ya zo ɗaya, dama muna jiran wa zai fasa kwan, to tunda an fasa bari mu shigo.
Ba lallai a gaskata su.
To kaga yawa ya za iya yiwuwa shi Malam Nuhu Ribadu an fasa kwan ne, ya ga cewa to a yanzu warin ba zai abun nan ɗin kansa ba, tunda wani ne ya faɗa, wani ya faɗa, to bari mu shigo. Tana iya yiwuwa kuma a saita, to kai zaka iya wannan, dole a fito a yi bayanin kamar yadda shi Rara ɗin yake cewa shugabannin gwamnatin su fito su yi bayanin abin da suka karɓa, abin da suka gada na matsaloli da sauransu.
To gashi yanzu sun fara.
Yawa, sun fara, kaga sun amsa kiransa kenan, in kuma suna sane da shi. To amma abin da muke cewa dai wancan kalaman ne su yi ƙoƙari su ainihin wato gyara. Gwamnatin APC ta kashe ƙasa tabbas, kuma tana da ainihin wato abubuwa da yawa wanda in bata yi da gaske ba za ta durƙusar da ƙasar gabaki ɗaya. Ƙasar za ta durƙushe tunda an ɗauki wannan hanyar.
To Ajingi, mun so da mu ɗora batun yadda kotuna suke taka rawa wajen kawo matsaloli ko ci gaba, don ba za a ce gefe ɗaya kawai ba, akwai matsaloli, akwai ci gaba da kotuna suke faɗa suke kawowa, wanda kuma in suka yi hukuncin ƙarshe ɗin nan, ko kana so ko baka so, sai dai ko kai Allah ya isa. Amma lokaci ya mana halinsa, sai dai mu sake gayyato ka kuma wani lokacin ko cikin siyasar mu a yau domin mu baje wannan a ɓangare, mu ji ta bakin ka sosai da sosai. Muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu a wannan safiya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye na wannan rana ta Laraba a 15 ga watan Nuwamba. A madadin shi bakon namu na yau, wato dan siyasa a Alhaji Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda muka tattauna kuma akan wannan batu na zaɓuka da jam'iyyun siyasa da kuma irin rawar da kotuna ke takawa a Najeriya. To da fatan za a gafarce mu da iya abin da ya samu a cikin wannan shiri saboda yadda lokaci ya ƙwace mana. To a madadinsa da Ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel kuma ya sada mu da ku. A madadin su, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya a sharhin jaridu. Ma'asalam.